fitar da karatunsa. Dan Allah kuna ganewa? Eh, yana da kurakurai til duk sun fitar da kurakuran na sama da 100, duk sun fitar a ciki, an yi bayanin su filla. Jahilci baka karatu, baka tafsiri, baka yin bayani da jahilci. Dan Allah ana ganewa? To ya ba Allah sunaye daban-daban tili, shi ya kirkiro ya ba Allah irin wannan sunayen. Kuskure ne. Sunayen Allah gaba ɗayan su tauqifiyya ne. Ma'anar tauqifi sai abinda Allah ya sawa kansa ko kuma ya tabbata a hadisi sahihi, banda ma hadisin da bai inganta ba. Hadisi sahihi ne annabi ya sa wa Allah wannan sunan, kamar yanan littafin da zamu yi, inna Allaha muhsinun yuhibbul ihsana. Annabi ne kaga ya samar, annabi ne ya sa wa Allah muhsinun, muhsinun. Dan Allah kuna ganewa? Sai ka ce Allah muhsinun yuhibbul ihsana wal muhsina. Hadisi ne sahihi, ana ganewa? In haka dole dole in ba ka bata ba a yi. An gane ifradullahi ne bima samma wa wafa bihi nafsahu. Gashi ya yi wasu shi ne abin da nake son ji hankalin mu da shi. Ma garraka, sai ya ce bi rabbikal karimi. Kaga Allah ne ya sa wa kansa alkarimu. Ana ganewa? Me ma'ana alkarimu? Kasirul khairi, shine mai yawan khairi. Azimul manni, mai yawan baiwa, wa inda kyauta, shine ma'anar karimu. Yu'ti ma yasha'u. Yasan an ce kana karimi ne. Akwai inda annabi ma yace inna Allaha karimu, bayan alqur'anin ma akwai inda Allah yake, annabi ke cewa inna Allaha karimun kuma yuhibbul karama wal kurama. Kaga kai ma ka zama mai yawan alheri, mai yawan kyauta, sai Allah ya so ka yake daga cikin soyayya Allah. Inna Allaha karimun yuhibbul karama. Allah yana son karamci, shi mai karamci ne, yana son kai ma ka zama karimi, kuma yana son kurama'u. Dan Allah kuna ganewa? Shine me ma'ana karim? Mai yawan alkhairi, mai yawan wa, mai yawan kyauta. Kuma sannan yodi ma ya sha'u, yana bayar da abin da ya ga dama ne, kuma man ya sha'u, wanda ga dama, ko kaifa ya sha'u, ya dama. Ka je da jawabi kin waɗansu malaman suka yi, shine wanda zai duntso, suka ci karimi wanda zai zo san fa nawa ya duba, an gane, kuma bai san wanda zai bawa ba, shine kai karimi. Kaga abin yana da girma mala, amma in ya duntso ya irga irin alallalabawa, yawan da ya sani ma zai mika, ba a ce makarimi. Haka malamai suka ce, an gane ko? Baka ji ba nan wajen yudi ma ya sha'u, ya da abin da ya ga dama, kuma liman ya sha'u, wanda ya ga dama, ko kuma wa kaifa ya sha'u, yadda ya ga dama mala. Dan yanzu sai ga ma ya mutsamar ya fanta ma, ko ba haka bane? Mu kuma yau ba shi ba kai yana abin da ya gani ne karimi malam. Kuma sannan ka san yake tasa bi su'alin wa bi gairi su'alin, karo wa ka roƙa, kaga karimi kenan malam, Allah kenan. Karimun ya bayar, ka roƙan ne ya baka, ka kabbama ya baka, wa ya afu da haka kana ji. Ma'anar dai karimi shine wanda yake yin afuwa an zunubin, daga zunubai, wa yasturu luyuba, duk yana ƙarƙashin ma'anar karimi. Karimi ne wanda za ga kai laifi kawai ya ga ya kawo da fuska, kuma ya san kai laifin amma ya kawo da fuska kawai ya yafe maka. Duk karimi yana yin afuwa, an gane? Saboda ma'anar karimi na da faɗi, tana da yawa, ga yawan kyauta, ga yawan alheri, ya ba ya duntso bai, an gane, ya ba wanda ya ga dama, ba ya ce a'a, an gane, sai wa ba zai wa ta gane kuma dan ko kyauta ya riƙa kankanuwa, a'a, ya duntso mai yawa ya ba wanda ya gama, kuma ba tare da an roƙar ba, har sai ya roƙa zai bayar, ba a kiransa karimi. Ake mala sannan ya rufe da alkarma ba alkarma. Qala Allah ta'ala, ma hujjarsa a cikin Alqur'ani, qira ko Allah ne ya ambaci kansa da al-akramu. Me ma'ana al-akramu? Al-balighu fil ƙarami. Shi kuma ya linka karimu, shine mai kai ƙarshe wajen karamci, kai ga ya tuhuma ƙarshe. Duk wanda aka ce ma al-akram, rabbi gifir warham innaka antal karimul akram. Abdullahi dan Mas'udi kenan, idan yaje yana da zikirin da yake kenan, kamar ka ringa yin rabbi fir warham innaka antal karimul akram. In Allah ka ji ba, ya tabbata ga Abdullahi dan Mas'udi in ya dawa fi zikirin da yake kenan. San babu wani zikiri da ya tabbata ya inganta da aka ce ka ringa yi idan kana ainihin sa'ayi nake nufi, ba dawafi ba, a sa'ayi ne wannan zikirin yake yi. Zikirin da ga dama zaka yi wanda ka san ya tabbata daga annabi, kawai kai ta yi. To amma ya tabbata Abdullahi dan Mas'ud yana sa'ayi, sa'ayi nake nufi tsakanin Safa da Marwa, rabbi ghfir warham innaka antal karimul akram.
Ka gani malam ya hada guda biyun, karimun akram. Allah kai ne al-akram. Fala masila lahu fi zalika, ba shi da makamanci a wajen yin alheri abadan haraba babu shi ake nufi al-akram. Fal khairu kulluhu minhu, wani alheri da ka sani daga wajen Allah yake. Ka kiyaye wannan, ka kudirce. Shine ya dake cewa al-akram, al-karim, al-akram. Kana kayar a duniya babu wani da ya jazi al-mu'minina, yana saka wa mu'minai bi fadlihi, da falalarsa. Wa yumhilul mu'ridina, yana saurarawa wanda ba sa biyayya gare shi, wanda suka bijire masa. An gane? Wa yuhasabahum bi adalihi, yana musu hisabi da adalci. Wanda kuma suka bijire mara, sai kaga duk da ya share su, ma kaga suna ta mutsakawa, suna ta fantamawa, ya kawo da fuska. An gane? Kuma in zai musu hisabi, ya musu hisabi da adalci, baya zalunta Allah walau kafa ya Allah baya zalunta su, zalunce su ba. Wannan shine ma'ana akram, ya karim, ya akram, al-karim al-akram. Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka daɗe, Allah ka yafi mana. Allah dan sunanka al-karim al-akram, Allah ka biya mana bukatunmu. Allah kwararo mana alkhairi, Allah ka kwararo mana alkhairi. Allah dan sunanka karimu al-akram, Allah dan sunanka al-karimu al-akram, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Ubangiji ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka saukar da alkhairi a wannan ƙasa tamu, da wannan gari namu, da wannan unguwa tamu. Allah ka saukar da alkhairi ga dukkan inda bayan ka mu'mini suke. Allah ka yaye mana damuwar mu, Allah ka yaye mana sasaran nan na rashin lafiya. Allah dan sunanka al-karimu al-akram, bi asma'ikal husna wa sifatikal ulya, Allahumma ghfir lana dhunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu dhalika indana. قالوا لها الكريمة رب العرش العظيم أن يطهر قلوبنا من الحسد والحقد، وأن يرزقنا علما نافعا وعملا صالحا، وأن يرد شر لها سيئا وكيل الماكرين، إنه سميع قريب مجيب، إنه سميع قريب مجيب، إنه سميع قريب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين. الرحمة. آمين.